Yanzu nan ina scrolling a TikTok, sai na kalli wani bidiyo da yake yawo wanda Sheikh Malam Aminu Daurawa ya yi magana akan bidiyo akan group na chat da ake budewa a yi rijista 5000, 3000.
Wanda aka kai ni FCT Bichi, wai suka cewa kawo ni gida maza. Ke da kike da larura, wanda suke da ma lafiya ba su tsira ba, balantana ma ke da kike da larura. Suka ce ma ba ni da recorder. Sai dai in nemo mutum in ce da Allah ka bani aro note. Sannan kuma zan je wani waje kuma in nemo alfarma wani ko wata ce da Allah ki taimaka ki karanta mu. Aka na wahala na yi rubutu na gama FCE ta.
Yanzu nan ina scrolling a TikTok, sai na kalli wani bidiyo da yake yawo wanda Sheikh Malam Aminu Daurawa ya yi magana akan bidiyo akan group na chat da ake budewa a yi rijista 5000, 3000. Wallahi wallahi wannan al'amarin da yana faruwa da gaske. Ni nan an sa ni a group din. Wata friend ɗina ce ta sa ni a group din. Ban irin friend ɗita ce, amma ban wani mu'amala da ita, like mun haɗu da ita a wurin abu, gurin biki haka, muka exchange number. Bikin da na je ma dalilin wani friend ɗina na je bikin. Muka exchange number da ni da ita. Wallahi kawai ina zaune na kalla an sa ni a group. Abin da ake yi a wannan group din, mace ce, duk mata ne a group din, da mata da maza, amma duk namijin da zai shiga group din sai ya rijista 5000 ko 3000 ko 10,000. Ya danganta da wani irin mace kake so a group din. Mata su ta turo hotunan su tsirara tsirara da ka sani, mata haihuwar uwarta za ta turo hoton ta tsirara a group. Wai idan namiji ya ganta ya ji ta yi masa, sai a haɗa su, ya bi ta DM. In sun je can, in za ma su haɗu, su je su haɗun su a can a wani guri. Wallahi wannan abun yanzu shi yake ta faruwa, shi yake ta faruwa. Ko kuma in video call kake so ka yi da mace, ka yi video call da ita tsirara, kai ka yi tsirara. Wannan abun yana faruwa. Ni ganau ce ba jiyau ba, wallahi billahi ganau ce ba jiyau ba. An sa ni a group din. Da na duba na ga group din a waya na, wallahi haka na kira yarinyar na gaggaya mata magana, na ce saboda me za ta sa ni a wannan group din? Irin ta bani haƙuri daga baya, ta za ta sani a group din? To wallahi akwai WhatsApp business ɗina. Na rantsi da Allah akwai group ire-ire, kullum sai na fita a group ire-iren wa'annan, saboda ni al'ada ta ce ma kowane irin group ne ma bana magana a ciki, sai in ya kama dole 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 zan yi magana a group, ballantana ma wannan group din. Ni idan ma group na kalli ban san wanda ya sani ba, ina iya ending in fita, ko kuma in kira wanda na kalla. In na san ka kenan ka sani a group, zan ce me yasa ka sani a group ba kai shawara da ni ba? To wallahi duka abin da malam ya faɗa gaskiya ne. Yanzu iskanci an daina yin shi a fili, an dai a social, akan WhatsApp ake yin sa, akan WhatsApp ma ana yin sa sosai. Wannan maganar gaskiya ce. Don haka wallahi mata a can zali ya ji an fito ana cewa bidiyon wancan tsirara ya fito, bidiyon wancan tsirara ya fito, duka duka ta inda bidiyon yake fita. Me 10,000 zai miki? Me zai kara miki abin da baki da shi? A tura 10,000 a tura bidiyon ki tsirara, me amfani haka? Ke baki san nan gaba cewa zaki zama wani abu, ke kina tunanin kanki yanzu ke ba komai bace ko? Sai nan gaba idan abin ya tashi affecting ɗinki, in ya affecting ɗinki zaki gane baki da hankali. Ga kunan ire-iren ku duk kun zo kun fito da bidiyoyi tsirara. Idan bidiyoyin ku sun fito tsirara, ku zo kuna da na sani ya aka yi bidiyon ku ya fita. To ga ta inda bidiyoyin ku suka fita, tunda ba ku ji. A ci gaba da yi.
Suleiman. Na yi primary school a Tudun Maliki da secondary school. Na je FCT Bichi, na yi Federal College of Education as NCE. Sannan kuma na je BUK, na yi degree tawa a can. To na yi degree a kan Special Education Political Science. Na gama. Abun ba daɗi, amma dai akwai wahala. Idan mutum ya jajirce, abin da kake nema za ka iya samu. Saboda ta farko sanda aka kai ni FCT Bichi, wai suka cewa kawo ni gida maza. Ke da kike da larura, wanda suke da ma lafiya ba su tsira ba, balantana ma ke da kike da larura. Duk wanda ya tabe ni, a kawo ki gije ki wahala a banza, san ce insha Allahu zan iya. Aka na dage na yi karatu, duk wanda na samu a lokacin ma ba ni da recorder. Sai dai in nemo mutum in ce da Allah ka bani aro note. Sannan kuma zan je wani waje kuma in nemo alfarma wani ko wata ce da Allah ki taimaka ki karanta mu. Aka na wahala na yi rubutu na gama FCE tawa.
Sanda zan je BUK kuma in yi digiri tawa, sai na je na siyo rediyo na recorder. Idan na yi recorder a cikin aji, na tafi hostel, sai in zauna in nemo waje da babu hayaniya, in ta yi jotting abubuwa da lecturer ya yi. Haka na yi wahala. Amma dai hanya tafiya classes, sai dai in na hau mashin rana da ba samu wanda ya raka ni ba. Haka na dinga tafiya aji, in je in dawo da mashin. To haka na yi, na wahala na gama. A'a, ba wanda yake raka, haka nake yawo. Duk wanda na samu a gefe titi sai in ce ka taimaka ka raka ni guri kaza. Idan mace ce, ce da Allah ki taimake ni, guri kaza nake so in je, sai a kama min sanda a kai ni. Boarding na yi duka makarantu da na yi. Alhamdulillah, amma dai BUK tukuna dai ba karɓa result ba, bisa ina da gyara guda ɗaya. Amma dai yanzu na gyara shi, na zuwa February za a sa result. FCE tawa na fito da 9 credit. Akwai ƙalubale sosai, musamman ma in baka fahimci abun. To ba dole ne za ka zauna ka yi abu na, musamman ma ni da na zauna a hostel, ba kowanne a cikinsu suke zama a hostel ba, musamman ma mata mu ba su da yawa da suke zuwa makaranta federal haka, su fi zuwa Sa'adatu Rimi. To ni iyakan abin da na karanta a littafi ya fahimci haka nake yi. Saboda ma za ka ce mutum ya ma bayani, sai ka cewa me baki fahimta ba a nan, me baki fahimta ba a nan. To in na gani ya gaya min haka, kawai sai in zauna iyaka fahimta ta in je in rubuta yanda Allah ya bani iko yi. To ƙalubalen da na fuskanta ita ce yanayi da nake tafiya aji da komawa hostel. To da yanayi da za abu na iya amfani da abu karatu. Kan ga yanzu na ce na karanta FCE, kwamfuta na karanta a can, amma dai har yau abu tana damuna, ban iya kwamfuta ba. Saboda a lokaci na kawai iya theory suke mana. Idan muka tambaya cewa ba za a kama mana hannu mu taɓa kwamfuta ba, sai a ce su kuma ba su ma san ya za su iya ba su taɓa mana. To shine nake nema alfarma yanzu gwamnati ya sa mana abu ko ma a samu wanda za su koya mana a bibiya, tabbatar cewa mu iya kafin a bar wajen. Ni na farko, sanda na yi FCE tawa, to akwai wani yaya mahaifina da ya biya mu school fees. To sanda aka kawo mana wannan Fegge Bashir, Muhammadu Bashir Fegge, sai ya raba mana albashi biyu, muke ba da rabi. To as a disability person, sai mu ba da rabi, sai shi kuma ya ce ya yafe rabi. Haka muka yi. A lokaci ba abu da nake, daga baya MTN suka bani scholarship. Sannan kuma na je na fara BUK. Sanda na fara BUK, sai BUK suke biya min school fees har na gama. To kawai na kwanta na tashi, ban yi ciwo ido ba, ban yi ciwo kai ba. Kawai ina farkawa na gani ba na gani, sai na zata ciwo Apollo ne. To sanda ciwo kuma Apollo na kwanta a rana na yini ban je makaranta ba. To ana nan ana nan sai na gani ba na gani da ido na ɗaya. Sai aka ce mun in je in ɗauko madubi in kalla. Ina ɗauko madubi aka ce mun rufe ido na guda ɗaya. Ina rufewa na gani ba na gani da ɗaya. Ina buɗewa na gani ina gani da ɗaya. Sai aka ci gaba ana nemo magani a gari, ana yawo nemo magani a ɗauko wani a sa. Sai aka ɗauko wanda ya kashe ido gaba ɗaya. Ina shekara 14. Ina 30 da.